ثم الصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باقي والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan yammaci na Litini, 3 ga watan Ramadan, hijira na da shekaru 1446 daga Makka zuwa Madina, wanda kuma hakan ya daidai da 3 ga watan shekara ta 2025 miladiya. Idan ba manta ba, darasin da ya gabata mun tike ƙarshen aya ta 148 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. A yau insha Allah ta'ala za mu tashi a farkon aya ta 149, faɗin Allah ta'ala: wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram wa innahu lal haqqu min rabbik. Kafin haka akwai sanarwa guda ɗaya. Makarantar Mai Tagode Academy sun bayar da gudunmawa na ₦100,000 gane da gudunmawa ga wannan masallaci da kuma tafsiri. Muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Allah madaukakin sarki ya sa a mizani, ya ɗaukaka wannan makaranta da ire-irenta gaba ɗaya, ya ji ɗan iyaye.
Amin.
Allah madaukakin sarki ya sa mu haɗu duka a cikin lada. Saboda haka kullum muna faɗa, ƙofa tana nan a buɗe. Waɗannan ayyuka suna ƙaruwa sosai ninkin ba ninkin a lokacin watan Ramadan. A duk wani harkoki da ake gudanarwa a masallaci, idan Ramadan ya zo abin ƙaruwa yake. So a yi ƙoƙari a bayar da gudunmawa ga account ɗin masallaci a kowace ƙofa, a kowane kusurwa na wannan masallaci. Sannan akwai asusun Ijaba, wanda shi ma yana nan yana ta kula da marayu tsawon kimanin shekaru 10. Wannan asusun yana nan, bai gajiya ba kuma bai fasa ba. Muna so ne budget ɗinmu na bana a ce Ijaba ya kashe miliyan 10 daga azumin bara zuwa bana. Insha Allah, in dai za ku ba da gudunmawa, za a yi haka da izinin Allah. Kun yi shiru, ko ba za ku ba da ba? Ce insha Allah.
Insha Allah.
Amma ana kashe 700,000 da nawa ne muka karanta, da 70 da wani abu. To wala almusta'an. Allah ya saka da alkhairi duka, amma dai lalle mu ƙara dagewa. Aljanna ta Allah ce, kuma Allah ya ce ku siya aljanna ta da dukiya ta ne. Duk wanda Allah ya bashi dukiya, ya bashi makullin siya aljanna ne. An fahimta? Aljannatu jannati wal malu mali, fashtaru jannati bi mali. Haka Allah ya ce. Ka kulla kasuwanci da Allah, kasuwancin da babu asara a ciki, babu gara, babu zago. Da abin da ka zuba zaka kwasa da izinin Allah. Allah ya sa mu dace. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون.
Na'am.
ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم.
فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون.
Bayan bismillah, Ubangiji ta'ala ya ce wa min haythu kharajta, duk ta inda ka fito, fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram, to ka fuskantar da fuskarka lokacin da za ka yi sallah ta farilla, ka kalli wato masallaci mai alfarma. Malamai suna cewa sallar farilla ake nufi, shine ya zama lazimi sai an kalli wato Ka'aba ko an kalli alƙibla. Domin ita sallah wacce take ba ta farilla ba, sallar nafila, to duk inda abin hawan mutum ya fuskantar da shi yana iya kallo, saboda faɗin Allah ta'ala walillahi al-mashriq wal maghrib, Allah shi ke da gabas da yamma, kudu da arewa, fa aina ma tuwallu daidai. Amma lalle lokacin da za a yi sallar farilla a tabbatar da an fuskanci alƙibla. A darasin da muka yi jiya mun yi bayani mai tsawo dangane da wannan. Wannan ya tabbatar da cewa kenan tunda shatar al-masjid al-haram ake magana, idan mutum yana sallah sai ya zamanto cewa ya je wuri baƙunta, ya fuskanci wurin da ba nan ba ne alƙibla, yayi sallarsa har ya kammala ba tare da an nuna masa alƙibla ba, sallarsa ta yi. Amma idan yana cikin sallah sai aka ce masa wani ba fa alƙibla kake kallo ba, karkato dama ko juyo hagu ko kaza, to wannan dole ne ya juya, kuma baya buƙatar sai yayi sallama. Yadda annabi yayi da sahabbai sanda aka canza alƙibla, haka mutanen Quba suka yi, to shi ma wannan mai sallah haka zai, baya buƙatar sai yayi sallama, sai dai ka juya ɓangaren da nan ne alƙibla din. Ina fata ana fahimta. Saboda haka sai Allah ya ce duk inda ka fito a halin tafiya za ka yi sallah ta farilla ko ba a halin tafiya ba, fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram, ka fuskantar da fuskar ka ɓangaren da masallaci mai alfarma yake. Wa innahu lal haqqu min rabbik, kuma lalle wannan canza alƙibla da aka yi daga Baitul Maqdisi a dawo da ita tara kallon Ka'aba, wannan gaskiya ne daga wurin Ubangijinka. Wa mallahu bighafilin amma ta'malun, Ubangiji ta'ala bai kasance mai gafala ba dangane da abin da kuke aikatawa. Allah ya san komi, zai kuma saka wa kowa abin da ya aikata a ranar tashin alƙiyama. Ubangiji ta'ala haka ya faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda shine musharra' wanda shi ke shar'anta komi, a wurinsa muke koyon ibada. Duk abin da aka ce mu aikata to ta hannunsa yake zuwa, domin shine ɗan aikin Allah subhanahu wa ta'ala. Mun karanta hadisin wannan aya a jiya na mutanen wanda mutanen Quba a lokacin da ba su da labarin canza alƙibla, kaga sun daɗe suna sallolinsu ba tare da sun samu wata damuwa ba. Kuma wa'innan sallolin da suka yi tun daga azahar ɗin wannan rana da aka canza alƙibla har zuwa asubahin wan shekare da sai a lokacin ne suka samu labari, sallar su duka ta yi, ba abin da ya samu sallar su. Wa ma kana Allahu li yudhi'a imanakum, Allah bai kasance ya ainihin salwantar muku da sallar ku ba, zai ba ku ladanta. Saboda haka duk abin da mutum ya aikata na ibada zai samu wannan lada. Allah ya ce wa min haythu kharajta, sannan duk ta inda ka fito a lokacin da kake baka ƙasar Saudiya misali, to fa walli wajhaka shatr al-masjid al-harami, ka fuskantar da fuskarka zuwa ɓangaren masallaci mai alfarma. Wa haythu ma kuntum, duk inda ku kuka kasance al'umman musulmi, fa wallu, ku juyar da wujuhakum shatrahu, fuskokinku zuwa ɓangaren masallaci mai alfarma. Malam yake cewa kurrira litta'kidi, wannan ɗaya ne daga cikin zantukan malaman tafsiri, suka ce an maimaita wannan ne saboda tabbatarwa. Kamar ya tabbatarwa, lokacin da ya zamanto cewa lamarin canza alƙibla shine farkon abin da aka fara goge hukuncin musulunci zuwa wani hukunci, akwai buƙatar a riƙa nanata wa mutane don abin ya dawo su sani, domin da tsohon hukunci ne yanzu a faɗa a sake nanawa. A cikin karanta ayar farko da Allah ta'ala ce wa min haythu kharajta fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram, yau kuma da wannan aya da malam ya karanta mana guda biyu, na farko wa min haythu kharajta fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram wa innahu lal haqqu min rabbik, sa'annan ta biyu kuma wa min haythu kharajta fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram wa haythu ma kuntum fa wallu wujuhakum shatrahu. Aka Nana tashi har sau uku.
Dan saboda tabbatar da wannan hukuncin. Wasu daga cikin malaman tafsiri kuwa suka ce a abin da ake nufi an maimaita su ne saboda ta'asisin sabon hukunci. Kamar ya ta'asisin sabon hukunci? Wato ayar farko, wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram, tana magana ne ga wanda yake cikin ƙwaryar Ka'aba. In za ka yi sallah a farfajiyar Ka'aba, dole ka kalli Ka'aba, ka kalle shi. Ina fata ana fahimta. Sannan aya ta biyun nan, wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram, suka ce tana magana akan mutumin da ke cikin Makka amma baya ganin shi Ka'aba din, to ya kallo masallaci mai alfarma. Ina fata ana fahimta. Sannan wannan aya ta gaba da muke kanta, wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram, aka ce tana magana ne akan duk mutumin da yake wajen ƙasar Saudiya, misali ya kalli inda ƙasar Saudiya take. To malamai sun yi maganganu dangane da shi kansa wannan mas'alar a ra'ayi na biyun, cewa shin za a ɗauki wannan ɗin a ta'akidin ne ko za a ɗauke shi ne a ta'asisi? Ma'ana an tabbatar da wancan hukuncin ne a bisa ra'ayin malaman farko na tafsiri, ko a'a za a ɗauke shi ne a ra'ayi na biyu na cewa an ansasa sabuwar magana ce, ana magana da ɓangarorin mutanen da suke wurare mabambanta dangane da Ka'aba ɗin. To akwai ko ka'ida, su malamai cewa suke idza dara lafzu bayna ta'sisi wat ta'kid fal aula hamluhu ala ta'sis. Idan ya zamanto zance ya maimaitu, ya kai goro ya kai mari, an sake Nana tashi tsakanin ta'sisi da ta'kidi, abin da yafi dacewa a ɗauke shi akan ta'sisi, sabuwar magana ne, domin al'asr shine at-ta'sis la ta'kid. Asali shine a gina sabon zance, ba wai a tabbatar da wancan abin da aka faɗa ba. Abin da ka faɗa ya riga ya wuce. Ina fata muna fahimta. To saboda haka Ubangiji ta'ala kenan yana magana da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da mummunai a lokacin da suke cikin farfajiyar Ka'aba su kalla Ka'aba. Sannan a aya ta biyu, a lokacin da muke wajen Ka'aba, an fahimta, mu kalli masallaci mai alfarma. A lokacin da ba ma cikin ƙasar gaba ɗaya, mu kallo ƙasar inda take. Shikenan, magana ta ƙare ko bata ƙare ba? Wannan shine hukunci. Ubangiji ta'ala ya ce Allah ya kuna linnasi alaikum hujjatu, dan saboda kada mutane ya zanto cewa suna da hujja a gare. Lafazin nas ana nufin al-yahudu wan nasara, Yahudawa da Kiristoci, aw da ko ba su kasu mushrikan Larabawa ke Makka, domin kowannen sai tsammanin cewa Annabi yana kallon alƙiblar sa, to saboda haka zai dawo addinin sa nan ba da ba. Sai ga abu ba haka shi. Ubangiji ta'ala ya mai da alƙiblarsa ta koma ta Ka'aba. To su ma mushrikan ai dama su alƙiblarsu ce nan gurin Ka'aba, kuma suna yawan girmama ta, suna dawafi, suna aikin haji a jahiliya, suna yi, suna umara. Duk wannan abin da kake gani a mashairul muqaddasa akwai shi a jahiliya. Akwai gyare-gyare kaɗan ne ma wanda ba su da musulunci ya zo gyara su, ya tsarkake su, amma dama can mushrikan Larabawa suna yin wannan. To kaga su ma ai za su ji daɗi. To shine Allah ta'ala ya ce dan kada ya zamanto su mushrikan nan, ma'ana su Yahudawa da Nasara, suna da hujja ta cewa ai yana canza alƙibla, daga nan ya koma wancan alƙibla, daga nan ya koma wancan alƙibla. Shine li Allah ya kuna linnasi hujjatun ba'da rusul, wato ya zamanto ba su da wata hujja, an gane wannan ko, wajen jayayya da za su yi da kai ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, dan su riƙa suna cewa ai addinin mu shine addinin da ya kamata a bi, ba wancan addinin ba, alƙiblar mu ita ce alƙiblar da ya kamata a kalla. Sannan su ma mushrikai suke ikirarin cewa ai su suna kan tabarkin Annabi Ibrahim ne su ma, gashi kuma ya saba ma alƙiblar su. Kaga kowa da abin da ya faɗa. To sai Allah ya ce illal ladina zalamu minhum, sai dai waɗanda suka yi zalunci daga cikin su, bil inadi, ta hanyar kankara, suka kangare, fa innahum yaquluna, zaka ji suna cewa tahawwala ilaiha, ya juya ne zuwa ga wannan alƙibla ta Ka'aba. An gane wannan ko? Ma tahawwala ilaiha, bai juya zuwa ga Ka'aba ba ne, illa mailan ila dini abaihi, dan ya koma ya bi addinin iyayensa ne yasa ya kalli Ka'aba. Haka za su ce. Kaga nan ana kinaya ne zuwa gawa mushrikan Larabawa na Makka, domin za su ga tunda an kalli Ka'aba to lallai zai dawo kan addinin iyaye da kakanni. Wal istisna ɗin nan muntasil, an gane wannan ko? Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam An yi umarni gare shi da dukkan musulmai akan cewa su ci gaba da kallon Ka'aba dan kada waccan hujjoji ya tabbata a hannun waɗancan mutane. Ubangiji ta'ala ya ce fala takshawhum, kar ku ji tsoron su, su mushrikai da ainihin wato Yahudawa da Nasara. Ay la takhafu jidalahum fi tawalli ilaiha, kar ku ji tsoron wai za su jayayya da ku dan an ce ku kalli Ka'aba yanzu ku kyala kallon Baitul Maqdis. Allah ce wakhshawni, ku ji tsoro na ni Ubangijinku, bimtithali amri, ta hanyar bin umarni na, wali utimma ni'mati alaikum, ko wali utimma ni'mati alaikum, in cika ni'imata a gare ku, bil hidayati, ta hanyar shiryar da ku ila ma'alimi dinikum, zuwa ga ababe na addinin ku. An gane wannan ko? Ali ibn Abi Talib ya tabbata wani asar ɗinsa yana cewa tamamun ni'mati al-mautu ala islam, cikar ni'ima ita ce mutum ya mutu a musulunci. Ka mutu a cikin musulmi, to ka gama samun ni'ima cikakkiya. Allah ya kashe mu muna musulmi. Kaga Annabi Yaqub yayi wasiya, Annabi Ibrahim yayi wasiya, duka sun yi wasiya ko? Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Duka inna ad-dina inda Allahi al-islam, da sauran ayoyi waɗanda suka yi ɗango wajen nuna cewa addinin musulunci shine tabbataccen addini zaɓaɓɓe a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma kamar yadda ya zo a wani hadisi ingantacce yake cewa shiga aljanna ita ce babban ni'ima. Duk mutumin da ya mutu bai shiga aljanna ba, to bai samu ni'ima ba. Allah ya tsare mu da shiga wuta. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. Saboda haka Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam da kansa ya roki Allah subhanahu wa ta'ala ya kashe shi a cikin addinin musulunci. Haka duk wani annabi yake roƙo. Rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ardi anta waliyyi fid dunya wal akhirah. Sai ce me? Tawaffani musliman, ka kashe ni ina musulmi, ka kashe ni ina musulmi, wa alhiqni bis salihin. Kuma Annabi Ibrahim da Yaquba, kamar yadda muka faɗa wacce ayan mun karanta ta a kwanakin baya kaɗan, wa wassa biha, ina ga a bara muka karanta ta ko? Wa wassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqubu ya baniya inna Allaha astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Hadisi ya tabbata cikin Muslim, hadisin Jabir, Allah ya kara masa yadda, yake cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kafin rasuwarsa da kwana 3, kafin annabi ya rasu da kwana 3, yake cewa la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna billahi azza wa jalla. Kada ɗaya ya kuskura cikin ku ya mutu face yana kyautata wa Allah zato. Kyautata wa Allah zato cewa Allah mai gafara ne, Allah mai rahama ne, Allah zai saka a cikin aljannarsa. Amma kada ka zo kana ganin ka aikata sabo, ka yi laifi, kana ganin in ma ka roki Allah saboda zunubin ka yayi yawa Allah ba zai gafarta maka ba, a ai kaza. A'a, kar ka kuskura kai wannan mummunan zato ga Allah subhanahu wataala. Sannan hadisi ya tabbata cikin Bukhari da Muslim, hadisin Abi Dharr al-Ghifari, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce atani Jibril, mala'ika Jibril ya zo mini, fabashsharani, yamin albishir da cewa annahu man mata min ummatika la yushriku billahi shay'an dakhala aljanna. Ce duk mutumin da ya mutu daga cikin al'ummarka bai taba hada Allah da wani ba, baya shirka, Allah ta'ala ya ce dan aljanna ne, ya shiga aljanna kawai ya tafi. Kaga maganan muhimmancin rashin shirka kenan, ka zamanto mai ikhlasi da tauhidi da kadaita Allah subhanahu wata'ala a cikin dukkanin al'amuranka. Abu Dharr da annabi ya faɗi wannan magana yayi mamaki, wa in zana wa in saraka, ya ce ko da mutum yayi zina yayi sata bai taɓa shirka ba. Annabi ya ce masa wa in zana wa in saraka, ko da yayi zina ko da yayi sata, Allah ta'ala zai shigar da shi aljanna, dan aljanna ne. Wannan abun da ya faru, wannan scenario din da annabi sallallahu alaihi wasallam Abu Dharr ya taɓa faruwa a wani wuri banda wannan, shi ma yana kama da shi. Shi yanzu wannan karan annabi ne yake faɗa wa sahabbai, sai shi yayi tambaya. Wannan kuma shi Abu Dharr ne ya zo da kansa yana fatawa wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu fatawa yake yi, yace ya Rasulullah, ya annabin Allah, ahaduna yudhnib, ɗaya a cikin mu yana zunubi. Annabi ya ce yuktabu alai, za a rubuta masa zunubin da ya aikata. Allahu akbar. Kai ƙarya, kai kisan kai, kai sata, kai munafunci, kai hassada, kai duk wani abin da laifi ne, zunubi sunan shi, ka aikata, za a rubuta maka zunubin ba. Haka annabi ya ce. Sai Abu Dharr ne ya ce thumma ya'udu yatubu wa yastaghfir.
Sai ya dawo ya tuba ya istighfari. Annabi ya ce yughfaru alaihi, yutabu alaihi wa yughfaru alaihi, za a yafe masa a gafarta mishi in ya tuba. Sai ce thumma yaudu wa yudnib, ya sake dawowa ya zunubin. Annabi ya ce yuktabu alaihi, za a rubuta mai zunubin. Summa yaudu wa yastaghfir, annabi ya ce za a yafe masa in ya tuba. Kai Abu Zarrin sai fara mamaki, wai shi Allah baya fushi ne? Duk sanda mutum yayi zunubi za a rubuta, kuma in ya tuba za a yafe. Sannan mutum ya koma ya ƙara aikata zunubin da ya aikata ɗin da aka yafe masa jiya, yau ma ya sake aikatawa. Haka baya faruwa da mutane jama'a? Ko da kai ma sai ka kila kana yi. Ai akwai wani asari ingantacce, hadisi ne ma, cewa annabi ya ce ma min abdin illa wa lahu dhanbun ya'taduhu al-fainata wal faina. Ko ba haka ba ne? Babu wani bawa face yana da wani zunubi ko wani laifin da yake yawan nanata shi lokaci bayan lokaci. Sai ka tuba, can kuma sai ka ji ka ƙara fada. Can sai ka tuba, ka daɗe kaman ka tuban ga ya yafu, ka daina, kai ma ka manta. Can sai ka ji kuma ƙurum ka sake bata. To amma sai mai tuba. Annabi ya ce at-ta'ibu min adh-dhanbi kamar la dhanba lah. Duk mutumin da bai tuba daga zunubi kamar wanda ba shi da zunubi. Bambancin ka da rashin zunubin shine kawai ka tuba idan ka yi zunubi. Amma in dai ba za ka tuba ba, to yana nan za a rubuta maka cewa kai mai zunubi. Abu Zarrin ya yi mamaki, kamar a zuciyar shi yana cewa wannan wani irin ubangiji ne ko wani irin Allah ne wannan da shi bai fushi ne, ai zunubi ya yafe, a tuba, in an tuba a sake ya ƙara. Sai ya zaƙulo wani babban laifi, shine irin wannan tambayar da yawa annabi. Yana ganin ai zunubi ne babba wanda in mutum ya aikata shi to sai fa ya tuba sannan Allah zai yafe masa. Sai ya ce wa in zana wa in saraka, ko da yayi zina ko da yayi sata. Annabi ya ce masa wa in zana wa in saraka, ko da yayi zina ko da yayi sata, Allah zai gafarta masa. Ya zaro idanu haka ya ce wa in zana wa in saraka, ko da yayi zina ko da yayi sata. Annabi ya ce wa in zana wa in saraka rugma anfi Abi Dharr, ko da mutum ya yi sata ya yi zina, ko da Abi Dharr ya ki ko ya so, sai Allah ya gafarta masa inda ya tuba. Saboda haka Allah kenan. Ya kai bawan Allah, ka tuba, kar ka jira ka ce wai sai an sha ruwa ko sai gobe. Yanzu nan da muke cikin masallacin nan ka tuba, ka mai da al'amarinka ga Allah, kai nadama. Allah maji roƙon bayinsa ne. A inda ka tuban Allah zai gafarta maka, ba sai an sha ruwa ba, ba sai bayan azumi ba, a yanzu yanzu nan. Domin abin da malamai suka faɗa ko fahimta ce ta sahabbai, faɗin Allah ta'ala a cikin suratul Nisa, an gane ko, cewa walaysat at-tauba lilladhina ya'maluna, ko mu ce innamat tawbatu lilladhina ya'maluna sayyi'ati. An gane wannan ko? Karanta mun alarama. Eh.
إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما.
Kaga alaramma shi bai da cafaki a kan shi, shi yasa ne kuma duk bakan leda ta janye hadda. Kaga innamat tawbatu lilladhina ala allahi lilladhina ya'maluna su'a bi jahalati. Tubar da ake karɓa a wurin Allah su ne waɗanda suke aikata mummunan aiki da jahilci. To fahimtar sahabbai suna ce dukkan wani zunubin da aka aikata shi an yi aikata shi ne da zalunci, kowane zunubi. Da ya ce thumma yatubuna min qaribin ɗin nan, to sahabbai suna ganin tun daga sanda kai zunubi har zuwa sanda zaka tuna ɗin nan, ko shekara nawa ne, wallahi kana cikin qarib din, maza ka tuba, kaka ce sai gobe. Yanzu yadda muke da kai a masallacin nan, da zaka tuna da zunubin shekara 50, to yanzu kana cikin qarib, ka daga hannu ka ce Allah ka yafe min wannan zunubin, Allah zai yafe maka. Har ka ce ai ya daɗe, ai Allah ma yanzu ya manta. Allah baya mantuwa, wallahi Allah baya mantuwa. Yana nan a rubuce fi kitabin la yadhillu rabbi wala yansa. Saboda ka tuba, Allah kuma zai yafe maka. Saboda haka Abi Dharr ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Annabi alaihi salatu wa salam din kuma ya ba shi amsa da cewa lallai abin da ake nufi ana nufin ainihin wato ni'ima ta shiga gidan aljanna. Kuma ko da mutum ya yi zina ya yi sata, matuƙar baya shirka, Ya rabauta da gidan aljanna. Allah ya sanya mu cikin 'yan aljanna.
Amin.
Ubangiji ta'ala yana yi wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama waɗannan bayanai dan ya zamanto ya iya fuskantar waɗancan mutane da suke tuhumarsa a koda wani lokaci dangane da ainihin wato canza alƙibla daga ainihin wato Baitul Maqdisi zuwa ainihin wato Ka'aba. To amma za mu koma baya kaɗan. Malamai sun yi wata magana dangane da faɗin illal ladina zalamu minhum. Wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce ai wannan illal ladina zalamu minhum ɗin nan istithna'i ne bi ma'ana wato alwaw, ma'ana istisna'i ne wanda yake zuwa da ma'anan wawun, ma'ana ayar da ta ɗauko siyaƙin ta a baya, li'alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi alaikum hujjatun wallazina zalamu minhum, ma'ana ba illal ladina zalamu minhum ba, ma'ana kada ya zama suna da hujja su Yahudawa da Nasara da waɗanda suka yi zalunci daga cikinsu, ma'ana da waɗanda ba sai dai waɗanda ba. Suka ce istisna'i ne da ma'anan wawun. Har ma suna kawo kamar yadda Ibn Kathirin ya kawo da ma wasu daga cikin malaman tafsiri, lugga ce daga cikin lugogin Larabawa, suna cewa ma bil Madinati darun ghaira wahidatin darul khalifati illa dar Marwana, ma'ana wa dar Marwan shine ma'anarsa. An gane wannan ko? Wa kullu akhin musarihuhu akhuhu la amru abika illa al farqadani, ma'ana wal farqadan. Amma gaskiya wasu daga cikin malaman tafsiri har ila yau, wanda yake kuma su ne mafi yawa, sun ce luga ne wanda take bata da ƙarfi a cikin lugar Larabawa. So yana nan akan asalinsa istisna'i ne munqati kamar yadda muka yi magana a baya. Allah madaukakin sarki ya shirya da mu. Sai Ubangiji ta'ala ya ce wala allakum tahtaduna, ko ka samu shiriwa ila alhaqqi, zuwa ga gaskiya. Sai Allah ya ce
كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون.
Na'am. Na'am.
فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.
Kama arsalna fikum rasulan, kamar yadda muka aiko da manzo daga cikin ku, wato Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya aiko shi yana daga cikin su, su waɗannan Qurayshawa na Larabawa. An gane wannan ko? Yace ka itmaman li risalatina, dan cika wannan manzancin namu, sai manzon ya faɗo a cikin ku, ku ainihin wato Larabawa. Wannan kuma manzo shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda ya faɗo a tsatsan su, kamar yadda muka faɗa a darasin baya cewa tun daga Annabi Ismail ba a samu wani annabi ba sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Su ko Yahudawa an samu annabawa da yawa, kuma mafi yawan annabawa daga cikin su yake daga tsatsan ainihin Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam, wanda ke kuma shi dan Annabi Ishaq ne, har zuwa annabin su na ƙarshe, wato Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Daga nan kawai sai Allah da zai cike annabtar da manzancin gaba ɗaya, kawai sai ya fito da shi daga cikin Larabawa, daga tsatsan Annabi Ismail alaihi salatu wassalam. Ubangiji ta'ala ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da ya tashi sai ya aiko kuma annabin cikin mutane, ba aiko mala'ika ba, dan inda mala'ika aka aiko sai mutane su riƙa tserewa, ba wanda zai iya zama wurin mala'ika. An fahimta? Sai aka turo mutum a cikin ku, shi yasa ya ce minkum, daga cikin ku, mutum ne dan uwanku, shi manzon Allah. An gane wannan ko? Shi mala'ika ko idan aka turo shi ba za a gudu ba, za a iya zama ba, saboda li adami alafihi ala nasi, ba a saba da shi ba. Yanzu dan Allah ba mala'ika ba, ko aljani ne aka ce gashi a masallacin nan, ya kake gani? A ka san kuma suna shiga cikin mutane, su zauna tare da mutane. Haka ne? Kun yarda da haka? Da gaske ne. Sai ka lura da wanda ke kusa da kai, ila aljani ne. Yana faruwa su fito su shigan mutane kuma su yi da ba su ba su koyi addini. Su ma suna zama majalisar dikir ƙwarai da gaske. Wani lokaci ɗaya daga cikin malamai, direban Bin Baz ne, Allah ya ji kansa da rahama, ya ba da labarin.
Ya ce a cikin ɗaliban jami'an musulunci ta Madina an taɓa samun wani aljani. Aljani ne yake zuwa aji, yake karatu, har ɗaki an bashi ya a hostel da komai da maƙotan shi. An fahimta? Amma mutum ne fa, ba san cewa aljani ba ne, ya riga ya rikide, yana shiga aji, yana dawowa, yana cin abinci, ana gani irin mutane, yana mu'amala da su, ba dole wasu abubuwa dai ana iya gani, har ma yana da makoci. To shine ɗan ɗakin sa ne, kwas abin nan, roommate ɗin shi ya shigo ɗaki, yana sauri zai iya abu, sai mantuwa bai rufe ƙofar ba. Sai ce, "Ka bar ƙofa abu ne, baka kulle ba." Sai ce, "Ai ina sauri ne." To shi daga inda yake so ya kulle ƙofa, sai ya miƙa hannunsa haka kawai, sai hannun ya tafi zulululululu kawai, sai ya kulle ƙofa kawai, ya janyo ƙofa ya dawo. To wannan ɗin shine ya ga abin tashin hankali, ya ce kai, ai sai ya fita a firgice kawai. Shine ya je ya faɗa, ga fa abin da ya gani a wurin wane ɗalibi kaza, ɗakin mu kaza. Aka kira shi, Bin Baz ya kira shi, ya magana da shi, ya tambaye shi tsakanin shi da Allah, ya bayani, ya ce wallahi shi ba mutum ba ne, aljani ne. Ya ce kuma ya zo neman ilimi ne. An fahimta? Baya cutar da kowa. Ya faɗa masa ƙabilarsa da kuma ƙasar da ya taso. Bin Baz bai ce a kore shi ba, shine shugaban jami'a a lokacin. Ya ce ya ci gaba da karatunsa, amma da sharaɗi guda biyu. Na farko, kada ya canza halittar sai ya rikide ya koma aljani ko da wasa, duk abin da zai yi a ɗabi'a irin na mutane. Sannan kuma kada ya cutar da kowa har ya kammala karatunsa. Aka sallame shi, har certificate an bashi daga jami'atul islamiyya. Ka gani? Kaga sai a kula. Kuma so da yawa gaskiya malamai sukan ce hatta a aikin haji suna zuwa, za ka gansu, kaga wani in ka kalle shi kun yi hulɗa da shi, da ka ɗan waiga haka kuna rabuwa, sai ka neme shi, wallahi ka rasa, ya bashi. Na za ga in dai ba aljani ba ne, in mutum ne ya kamata a ce ka gan shi. Suna zuwa aikin haji su ma, kuma sukan zo su ci kasuwa, su yi sayayya a wurinka. Na gaya muku suna zuwa majalisin zikiri, ka kula da wanda ke kusa da kai, kar ka cutar da shi. Kai abota na kirki da duk wanda za ka yi mu'amala da shi. Ina fata muna fahimta. Amma ala kulli halin, idan aka zo aka ce yau ga aljani shi aka turo wa mutane, ai ba za a iya tsayawa a wurinsa ba. Haka inda mala'ika ne, amma sai aka turo mutum dan uwansu, dan adam ne wanda suke gani, suke ainihin wato iya taba shi, yana cin abin da suke ci, yana shan abin da suke sha, sun san shi, ya san su. Ina fata ana fahimta. Dukkan wani abin da ya shafe shi sun sani, sai ya zamanto manzo daga cikin su. Me ya kamata su yi? Su yi imani da shi kawai. Shine ma'anar minkum ɗin nan. Ubangiji ta'ala ya ce abin da yake shine yatlu alaikum ayatina, yana karanta muku ayoyinmu. Ayoyinku shine alqur'ani. Wa yuzakkihim ko yuzakkikum, yana tsarkake ku. An gane ko? Ay yatahharukum min ash-sharri, yana tsarkake ku daga shirka, yana tsarkake ku daga bid'a, yana tsarkake ku daga duhu zuwa haske, yana tsarkake ku daga al'adu munana zuwa ga al'adu na musulunci kyawawa. Duk Annabi sallallahu alaihi wasallama yana musu wannan. Wa yu'allimukumul kitaba, sannan yana sanar da ku littafi. Har yanzu ne kitaba din shine alqur'ani. Wal hikma, yana sanar da ku hadisi. Abinda ake cewa a nan, wasu malamai suka ce alhikmatu shine ma kana fihi min al-ahkam, amma mafi rinjayen malamai sun yi ittifaki da cewa duk inda wata aya ta zo cikin alqur'ani, magana ce ma ta Abdullahi dan Abbas, ya ce duk inda wata aya ta zo da alkitaba wal hikma kuma tana magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko akan Qur'ani, to tabbas alkitab ɗin nan Qur'ani take nufi, hikima kuma tana nufin hadisai ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shi yasa yanzu nan ai waɗanda suka ce wai ahkam, hukunce hukuncen Qur'ani, dan Allah ya za a yi a gane hukunce hukuncen Qur'ani ba tare da an yi bayani ba? Akwai? Ai ba sai gano ba. So wanda ya ce ya gane wani hukunci kaza a Qur'ani, to ai ya gane shi ne ta hanyar an masa bayani. Wannan bayanin da aka yi shine hadisin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da annabi ya karanta wa sahabbai Qur'ani kawai ya shiru, wallahi duk jin larabcin su ba za su taɓa iya gane me ake nufi da Qur'anin ba. Ba su ba ne Larabawa, ba su ba ne aka saukar da huruful muqatta'at. Daga cikin maganganun malamai cewa ai suna inkari ne ko tuhuma ko kuma tana ƙalubalantar Larabawa cewa ku Larabawa ne, wannan Qur'anin nan da Larabci yake, kuma Larabcin nan yaran ku ne, Ku kawo mana kwatankwacin irin naku da ma'anan alif lam mim sad kaf ha ya ain sad ta ha qaf, duk irin waɗannan huruful muqatta'atin, me ma'anan shi? Ba su sani ba. Kuma har annabi ya koma ma Allah aka daina wahayi, wallahi ba su iya kawowa ba. Allah ya saukar da wato fa in lam taf'alu wa lan taf'alu, wallahi har abada ba za ku taɓa iya kawowa ba. Kuma wannan Sayyidi Muhammad al-Amin Shanqiti ya ce da wannan gajiyawar Larabawa ya tabbata. Ya ce idan ko Balarabe ya kasa kawo Qur'ani, to ai abin da ya fi cancanta wanda ba Balarabe bai kasa kawo. Bakin Balaraben ƙarshen zamani zai iya kawo, dan Najeriya ba Haushe ko wani kaza. To shi yasa malam kuskure ne mutum ya ce wai shi ya riƙe Qur'ani kadai, babu ruwan shi da sunna. Wannan kuskure ne. Ya ma za a yi ka fassara Qur'ani idan baka fahimci hadisi ba, ba karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? A nan gurin an ambaci Alqur'ani sau biyu, an ambaci sunna sau ɗaya. Alqur'ani an ambace shi sau biyu saboda shi yana buƙatan ababe guda biyu. Yana buƙatan a karanta shi, a fahimce shi wajen tilawa, sannan kuma a fahimci ma'anoninsa shi Alqur'ani. Ababen nan guda biyu ana buƙatar su, yasa aka maimaita su biyu, domin lafazin yatlu alaikum ayatina Alqur'ani yake nufi, karo na farko kenan da aka ambace shi. Karo na biyu kuma sai ce wa yu'allimukumul kitaba, Alqur'ani ake nufi. Kaga an faɗe shi sau nawa? Sau biyu. Sannan aka ambaci shi hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda shi hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana buƙata a fahimce shi ne kadai. Shine ma'anan wal hikmata. A wannan hadisan ka fahimci hadisan manzon Allah, ta nan ne za ka fahimci ayoyin Alqur'ani, ta nan za ka fahimta. Malam, ka kalli qar, lafazin qar, والذين يتوفون منكم ويذرون والمطلقات غيكو يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء. Da Allah ya za ka fassara mana qar'u, kai mai cewa sai Qur'ani ke kadai? Malaman fiqh kansu gaba ɗaya a mazhabobi ma saɓani suka yi, su kansu ba su fa ma'ana ɗaya ba. Wasu suka ce qar'u ɗin nan tsarkin ake nufi, wasu kuma suka ce jinin ake nufi. Wadda mijinta ai sake ta sai ta yi jini sau uku, wasu suka ce sai ta yi tsarki sau uku. Wanne za ka ɗauka a ciki? Su ma Larabawan ke na da suka fahimci abu. Wanne za ka ɗauka, tsarkin koko kaza? To saboda haka ganganci ne irin wannan. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. Saboda haka Alqur'ani da sunna su ne madogara akan komai. Kuma shi Alqur'ani muta'abbadun ne bi tilawatihi, ana bautar Allah da karanta shi. Duk sanda ka ɗauki Qur'anin ka kake karantawa, duk harafi ɗaya ana baka lada 10. An fahimta? Amma shi ko hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba mu'ta'abbadun ba ne bi tilawati, ba abotan Allah da karanta hadisi, ko da ko hadisin kudusi ne. Malamai suna cewa an yadda kuma an aminta cewa hadisul qudusi maganar Allah ne, amma shi la yuta'abbadu bi tilawatihi, ba abotan Allah da karanta hadisul qudusi. Alaramma in zai yi mana sallah a masallaci, in ya karanta suratul Fatiha, sura yake karantawa na Alqur'ani. Ita kanta Fatiha mecece? Sura ce daga cikin Alqur'ani. Alaramma, ka taba karanta hadisul qudusi a sallah? Ba maganar Allah ba ne shi? Maganar Allah ne. Baka zuwa zaka yi sallah ka ce Allahu akbar, ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tuzalimu. Ya in ka ga limamin ku yayi haka, me zai faru? To kaga ai ba sallah ba bautan Allah da shi, amma kuma tare suke. Hadisi ya tabbata, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce utitul kitaba wa mithluhu ma'ahu, an bani Alqur'ani da kwatankwacin sa tare da shi, shine sunna, da bayani na filla filla da dokoki da shari'a ta gindaya. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamuna, kuma annabi ya sanar da ku abin da ku kasance kun sani ba. Wai ya za a iya karantar da su sahabbai? Wai haka kawai sai su koya? Baya ce wa yu'allimukum, me cewa sai Qur'ani kada ya zai fassara mana wannan aya? Akwai wanda zai iya kwatanta fassara ta yanzu ya ce me ake nufi da wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun? Ka faɗa mana ma'anar shi da Hausa. Ya koya muku ko ya sanar da ku abin da ba ku sani ba. Menene abin da ba su sani ba din? Kuma sai mu tambaye shi, annabi din ya sanar da su din koko bai sanar da su ba? In ya ce annabi ya sanar da su, to zo mu ce kai ta yaya ya sanar da su din?
Ya ta hanyar bayanin da ya su ne hadisai. In ya ce bai sanar da su ba, ya kafirta, saboda ya karyata ayar Qur'ani. Ko ba ka ba ne? Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam taf'al fa ma ballagta risalata. Ina fata muna fahimta. Kuma a nan ita wannan aya ta ce yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun. Kaga ashe wanda yake da aqidar Qur'ani kadai ko dan Kala Kato yana cikin tsaka mai wuya. A koma ayi karatu. Allah ta'ala ya shiryar da mu. Ubangiji ta'ala ya ce wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamuna min akhbaril umamil madiya. Dan annabi ya sanar da ku abin da baku sani ba na labarin al'ummomin da suka gabata, wa qisasul anbiya'i, da labarin annabawa, wa akhbarul hawadithil mustaqbala, da ababen da za su faru nan gaba, za a yi su a ƙarshen zamani. Kuma ga mafi yawa muna kallo yadda annabi ya faɗa, wallahi haka suke faruwa. Misali daga ciki annabi ya ce kafin alƙiyama ta tsayu zaka ga yawan kasuwanni. Yanzu duk gidan da zaka an rushe ana gini, sai ga an yi plaza, ko ba ga ba ne? Sai ga an yi shaguna. Mutum ma an zai gida sai idan hada da wani ɗan shago. Kasuwanni ko ina ga sana. Daga ciki yawan mata a kasuwanni. Ka je wasu kasuwannin ka gari yadda ka san kasuwan ma dama dan mata aka yi su. Duk waɗannan annabi ya yi bayani, alamu ne na tashin alƙiyama. Ubangiji ta'ala ya ce fadkuruni, ku tuna da ni, bil ibadati, ta hanyar bauta mini, kama talabtu minkum, kamar yadda na nema daga gare ku. Azkurkum, ni ma zan tuna da ku. An gane ko? Ma'ana zan datar da ku in sa ku yi al'amarin ku daidai, da kuma ta hanyar rahamata a gare ku, ta hanyar yin gafara a gare ku, ta hanyar sanya ku ku zama kuna aikata alkhairai wanda zan saka muku da shi. Dan bid'a wanda yake zikiri a fili, zaka ji ya kafa hujja da wannan aya, ce ai muna da dalili, Allah ce fazkuruni azkurkum, ko Allah ce ku ambace ni, ni ma zan ambace ku. Da kuma hadisin manzo sallama da yake cewa wato ana inda zanni abdi bi, ni ina inda bawana yake zato na. Duk inda kake zaton Allah, to Allah yana nan a wurin. Shi sa kai ma Allah kyakkyawan zato. Har ya ce fa in zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairan minhu. Idan ya ambace ni a cikin jama'a, sai su ce ai ya halatta kenan ayi zikiri a cikin jama'a, ni kuma zan ambace shi a cikin jama'a da suka fi shi alkhairi. Ma'anan wannan zikirin da ake ta magana ba zikiri ba ne na zikirin da kake magana na astaghfirullah ko na hailala ko na hauƙala ko na tahmidi ko na tamjidi. Wani irin zikiri ne? Ma'ana na darasi, na karantarwa. Ka karanta darasin ka, kai ka karanta Qur'ani haka, ka buɗe littafi, ka yi muzakara, ka ambaci Allah, ka yi kaza, ko ka karantar da mutane, shine zikirin da ake yi. Shine ma'anan fadhkuruni, ku tuna da ni, ku ambace ni wajen ibada, ku karantar da ibada, ni ma zan tuna da ku. An gane wannan ko? Allah madaukin sarki ya shiryar da mu. Ubangiji ta'ala ya ce wali utimma ni'mati alaikum, ko washkuru li, ku gode mini. Idan kuka gode mini, ni kuma zan ƙara muku wato ni'imar da na yi muku. Wala takfurun, ku kafirce mini ta hanyar sabo. Wato gode wa Allah subhanahu wa ta'ala daraja bayan daraja ce, wacce take farawa da itirafi da falalar Allah subhanahu wa ta'ala a kanka. Kai itirafi da cewa Allah ya maka falala, Allah ya maka daraja, Allah ya maka kyautani, wanda ba kuɗinka ba ne, ba wayanka ba ne, ba dabara ka ba ne ya baka, Allah ne ya baka daga falalarsa. An gane wannan ko? Sannan kuma ka ji kunya ka saba masa alhalin yana kallon ka bayan yayi maka wannan nema. Duk abin da zaka yi ka riƙa ɗauka Allah yana ganin ka, kuma kana jin kunya ya ganka kana saba masa. Sannan daga nan sai ka kai ƙarshe ta hanyar gode masa da baki da aikin kai zama yana nuna alama ka gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. An gane wannan ko? A kowane motsi da zaka yi da maganganu na harshe da gangan jikinka, ka kuma kafircewa ainihin wato kafircewa wannan godiyar da Allah ta'ala ya maka da ni'ima, shine kaiwa matuƙa wadda take kaiwa zuwa ga ƙanƙanta ambatan Allah da ƙin yabansa da ƙin yabo da ainihin wato godiya gare shi din subhanahu wa ta'ala, da ƙin ambatan shi a cikin halin kaɗaituwa ko halin jama'a cikin jam'i. Ba ruwanka da Allah. Idan wani abu ya same ka ba sai ka ce ai kai wayanka ne ya baka, ilimin ka ne, kamar da dan ƙaru ne ya ce inna ma utitu ala ilmin indi. Ba haka ya ce ba? Da ya ga yana da kuɗi sai ce saboda ya karanta accountancy ne, saboda ya karanta business administration ne, saboda shi ya ƙware wajen iya lissafi sai ya kuɗi. Ya ce inna ma utituhu ala ilmin indi. Kaga ya riga ya faɗo tun daga nan, amma Allah ya halakar da shi da dukiyarsa. Allah ya ce fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard. Wanda suka yi burin da ba su kasance irin shi, suka zo suna cewa kai Allah ya kiyaye mu ba, Da mun halaka tare da shi. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. Sai Allah ya ce
يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة.
Na'am.
إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات.
Na'am.
بل أحياء ولكن لا تشعرون.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ista'inu bis sabri, ku nemi agaji da taimakon Allah ala hifzi amril qiblati, wajen kiyaye al'amarin wannan alƙibla ta kallanta inda aka maida ita Ka'aba, wa ma ya ta'allaqu biha, da duk abin da yake ta alaka da ita. Da me za ku nemi taimako? Ku nemi taimakon Allah bis sabri ta hanyar yin haƙuri. Domin duk abin da za a yi, wallahi in ba haƙuri ba za a iya kaiwa zuwa gare shi. Wannan azumin da muke kai haƙuri wallahi, kai komai fa sai an yi haƙuri. Ina gaya maka, komai sai haƙuri ya shiga ciki. In ba a sa haƙuri ba, ba za a samu. To ku nemi agaji da taimakon Allah ta hanyar yin haƙuri. Ma'ana duk abin da kake nema ba gaggawa ake ba, haƙurin da za ka yi ma kafin ka same shi, shi kanshi wannan haƙurin hanya ce ta kaiwa zuwa ga abu. In lokaci yayi za ka same shi. Idan ka gama ka samu abu ba, lokaci ne bai yi ba. Shine wasta'inu bis sabri was sala. Yace da kuma yin sallah, ka zama kana yawan sallah a lokacin da kake da buƙata da damuwa a wurin Allah. Har ma Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan ce wa Bilalu, arihna biha ya Bilal, kwantar mana da hankali da ita, wato kira mana sallah hankalin mu ya kwanta. Idan hankalinsa ya tashi, Annabi yakan fara sallah ne, haka hadisi ya tabbata. Wani idan hankalinsa ya tashi yana da damuwa ba zai yi sallah ba, sai ya ta zage zage. Wani giya yake sha, wani taba zai sha, wani wiwi zai sha, wani a kurkura zai kurkura. Allah ya kyauta. Ba haka ba ne jama'a? Allah ya kyauta. Yanzu wannan azumin da muke, akwai wanda yake buɗe baki da kayan maye. Shi azumin dan bayan da zai yi ne kawai. Zai daure shi ma ya haƙurin a yi da shi, amma kuma sai ya buɗe baki da su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga an samu matsala. Ka gani? Saboda haka a kama sallah. Sallah hanya ce ta biyan buƙata, ita kanta addu'a ce. Domin kana sallar ne da intention ɗinka ko manufarka a zuciyarka na biyan buƙatar da take damunka. Allah kuma ya sani. Sai dai ka ga buƙatar ka kawai ta biya. Ko ba haka ba ne? Allah zai yaye maka damuwarka. Duk waɗannan abubuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar, Qur'ani kuma ya zo da shi ya tabbatar. Sai kaga mutane suna wasu abubuwa yadda ka san ba su yadda da gaskiyar ayoyin ba ne, ko a annabin ne ba su yadda da shi ba. Sai mutum ya riƙa shakka. Ba a shakka akan al'amarin addini. Al'amari in ya tabbata daga manzon Allah, kai tsaye take yanke ake bin sa. Ka'ida ce da malamai suka ce innal madara ala thubutil khabari anin nabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda Annabi baya ƙarya, suka ce kuma biduni i'tiradin aw shakk. Ba i'tiradi ba shakka. Annabi ya ce kaza, to kawai kaza ne. Misali, Annabi ya ce in zaka fita daga gidanka ka karanta bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Annabi ya ce ba wanda zai iya cutar da kai a wannan rana. Shaidan ma sai ya matsa ya baka guri. Ka ji da gaske ne. Ko ba haka ba ne? Har ma zai ce ma dan uwansa, ya zaka yi da mutumin da aka kare shi aka tsare shi? Sai ka ga mutum yana shakka, yana tsoron yayi aiki da wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma shine annabin mu, shi aka ce mai koyi da shi. Malam, aje muka karanta Yahudawa mai aka ce, aka suka ce alladhina atainahumul kitaba ko ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Sun san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kamar yadda suka san ƴaƴansu. To kai me ka sani akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam? Idan ka ce aka ce maka ya sunan shi, sai ka ce sunan shi Muhammad ibn Abdullah. Sai ka ce shi Abdullahi ya sunan shi? Mai ƙoƙari a cikin mu sai ce sunan shi babansa Ibn Abdul Muttalib. To daga nan fa sai a shiru. Sunan wani gari birnin Kif. Sai kuma wanda ya dan dara ƙoƙari sai ce Ibn Hashim. To daga nan fa sai nan ma ka ga an sake shiru. Kaga wannan ba daidai ba ne. Ya kamata ka san annabinka Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Kar ka yadda Yahudawa su fi ka sanin manzanka sallallahu alaihi wa sallama. Sahabbai sun san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ciki da bai.
Ka je ka karanta shama'il a cikin dukkan littattafai da zaka samu cikin sunan wanda sun inganta, wanda suke bayani akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hadisai da dama sun zo sun yi dango akan al'amuran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ka gani, kamar misalin abin da ya zo cikin Sunan Tirmizi, shama'il ɗinsa, haka aka kawo hadisai da yawa, juyawa haka haka haka, hagu ko dama da annabi yake yi, sai da sahabbai suka ruwaito hadisai a kansa, hadisai 180 akan juyawa haka kawai, iltifatu sallallahu alaihi wasallam. Yanzu wannan zaka ɗauke shi wani abu, kai kana ganin ba komai ba ne ko? Wallahi wani abu ne. Ka san yaya annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake jujjuyawa a cikin al'amuransa na yau da kullum. Sannan wa fi tabassumihi, tabassum ɗinsa, wato yin murmushi, murmushin manzon Allah sallama, sun ruwaito hadisai 203 akan murmushi kawai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kana murmushi ko fuskan ke murtike take fuskar ka kamar hadarin gabas ya hadu? Ka riga murmushi, siffar annabin kace sallallahu alaihi wasallama, duk yana cikin shama'il. Sannan kuma sanya hannunsa a idanunsa, annabi sallallahu alaihi wasallama yakan yi haka. Hadisai sun nuna yana yawan haka da hannu biyu, ɗan yatsunsa guda biyu haka annabi yana yi. Sai da suka kawo hadisai 17 akan wannan, hadisai 17 akan wato sanya ɗan yatsunsa a idanunsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, yadda yake tafiya da yadda yake sa takalmi, an gane wannan ko? Suka ainihin wato ba da kulawa ma akan sa takalmin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi yayi rayuwa gaba ɗaya takalmansa guda bakwai ne a rayuwarsa, guda bakwai cak. Kai takalman ka nawa? Da yanzu kana da shekara 50, za ka yi faɗin adadin takalman da ka saka a rayuwarka? Eh, annabi da ya shekara 63 takalmansa bakwai. Sai da suka ruwaito hadisi akan wannan, a gani? Kuma aka wallafa littattafai ma akan wannan kadai. Sai da ainihin wato Imam Al-Matri Al-Maghribi Al-Jazairi ya wallafa littafi mai suna Fathul Muta'ali fi Madhin Ni'al, duk akan takalma ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan kuma dangane da daura wato rawani da annabi yayi, da yadda ma yake daura rawanin, da kalar rawanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai da suka ruwaito hadisai 240, 240 akan wannan kawai, an gane ko? Sannan adadin sahabban da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya daura musu rawani da kansa, da hannun shi ya daura musu rawani, mutum bakwai ne annabi ya daura wa rawani, amma sai da aka kawo hadisai 10 akan wannan. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da isharar da yake yi da hannunsa, annabi yakan yi nuni da dan yatsa haka, nuni haka da annabi yake yi, sai da aka rawaito hadisi guda 130. To yanzu duka ka san wannan, amma sai ka ga Qur'ani ya gaya maka cewa waɗancan su sun san shi game da suka san yayansu, amma kai kuma annabin ka ne. Kuma yanzu muka yi addu'a muka ce Allah ya sa mu shiga cetonsa, zaka ce amin, amma kuma ko ɗaya baka san wani abin da ke da alaka da shi ba. Matansa nawa baka sani ba, ƴaƴansa nawa baka sani ba. Wallahi kwanaki wani malami ya ce mana ziyara ya kai a makarantar thanawiyya fa ta musulmi. Wallahi musulmai, thanawiyya secondary school na musulmai ba sanawiyya. Haka aka ce maka sanawiyya, ai ba kafiri a ciki sai musulmi. Ya tambaye ɗalibai a kawo masa sunayen matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ka kasa gane rauni ne daga sanawiyar ita kanta makarantar ne koko daga ɗaliban ne sakacin. Wallahi wanda ya fara daga hannunsa kawai sai ya ce masa Nana Fatima ita ce matan manzon Allah. Fatima aka kawo ta a matsayin matarsa. Da ƙyar da siɗin goshi aka ɗan kawo waɗansu guda uku, huɗu, biyar haka a cikin matansa. Sai musu tambaya ya ce a cikin al'amarin duniya da suke yi, saboda matasa ne yawanci a secondary school, sai ya ce to a kawo masa sunayen tim ɗin 'yan ƙwallo. Sai ya nemi wani tim nesa wanda yake ganin ba na kusa kusa da ƙasar ba, balle su san 'yan ƙwallon su. Kaga yanzu ka tambaye ɗan Najeriya 'yan ƙwallon, ya ma sunan Super Eagle ko ba shine sunan tim ɗin Najeriya ba, national team ɗin Najeriya? To Za ga wasu ai wanda suke damuwa da harkar ƙwallon sun san su. Zai kawo maka sunan kowa, dan gaba da dan baya da dan tsakiya da mai tsaron raga, ko ba ka ba ne, duk an sani, da yan kan benci ma duk an san su. Wayin kana na san wasu ma za ga sun san na wasu ƙasar. Saboda yanzu da kaji ana ihu, yanzu an daina cewa "Hey, up NEPA", yanzu ƙwallo ne ake ihu. Da kaji an ihu ka san kawai ba ma maganar wuta ne ko kaza ba, ƙwallo ake kallo kawai. Ana wasa da wani club da wani club. Ya ce sai ya tambaye su su ba shi sunayen 'yan ƙwallon Brazil da na Argentina. Kaga ai suna nesa. Sanda yake tambayan su sunan matan Annabi, in suka ce Khadija sai ya maimaita ya ce Khadija. In suka ce Aisha sai ya ce Aisha. Hafsa, Hafsa. Wani ya ce Juwairiya sai ya ce Juwairiya, irin wannan ka faɗa. Sai suka fara faɗi mala yadda ka san ta ƙara. Aka ce Ronaldo, ya zo zai ce Ronaldo, ya faɗa ba daidai ba, har gyaran tajwidi ake musu ana Ronaldo, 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 Messi, Messi, yana faɗa. Ka duba ka gani fa yadda mutane suka yi nisa akan irin wannan al'amari. Saboda ya ku bayan Allah, ya kamata mu sake tunani. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗi wannan a wurare da yawa, ya yi magana ka gasgata ta. Allah ta'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani, ka gasgata abin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya faɗa. Kada kai shakka a cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ayyana shi, ya tabbatar da shi a cikin Alƙur'ani. An gane wannan ko? To duk sanda al'amari ya dame ka, Allah ya ce ka nemi taimakon Allah da yin haƙuri da mene? Da yin sallah. Sannan sai Allah ya ce inna Allaha ma'as sabirin. Lalle Allah yana tare da masu haƙuri. In ka zama mai haƙuri, Allah zai kasance tare da kai, bawan Allah. Ta yaya zai kasance tare da kai? Bil auni, ta hanyar ya baka gudunmawa, wa thaniyan ila jama'i, ya zamanto cewa ya baka agaji da duk abin da kake buƙata. Sai Allah ta'ala ce wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat. Kar ku riƙa cewa waɗanda aka kashe su bisa tafarkin Allah su matattu ne, ba matattu ba ne. An gane ko? Bal hum ahya, su din rayayyu ne, inda rabbihim, a wurin ubangijin su, yurzaquna, ana azarta su. An gane ko? Ma'ana arwahuhum fi hawasil tuyurin.
بل أحياء.
Bal ahya'un walakin la tash'urun. Ko su a raye suke, ku din ba ku sani ba ne. Hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce dukkan shahidi idan ya shahada, ransa yana jikin wato ƙarƙashin fiffike na tsuntsu. Wani tsuntsu ne wanda suke wato kore koraye kyawawa a cikin aljanna. Wannan tsuntsayen suna da shekunan su ne a ƙarƙashin al'arshin Ubangiji subhanahu wata'ala. Allah yana kallon su kullum, ya ce ya ku bayina, me kuke so? Ran sai su ce so muke a sake mai da mu duniya, a sake kashe mu a bisa tafarkinka, saboda abin da suka gani na ni'ima da falala da darajar wanda ya shahada. An gane wannan ko? Ya ce tasrahu fil janna, wannan tsuntsayen suna shawagi a cikin aljanna da rayukan mummune waɗanda suka yi shahada, haithu sha'at, duk inda suka ga dama, saboda hadisin da ya tabbata a cikin Muslim akan wannan. Ubangiji ta'ala ce walakin la tash'uruna, amma ku ba ku iya sani cewa ba su mutu ba. Shahidi, Annabi ya ce yana da kamsu fisalin, sanda ya shahada jinin sa na diga na farko ake gafarta masa zunubansa, yana diga ake gafarta masa, sannan a nuna masa gidansa aljanna, sannan a bashi ceton mutum 70 a cikin familinsa, sannan a aura masa hurul ini guda 72, 72 malam, hurul ini, ka gani? Sannan a amintar da shi daga azabar kabari. Duk wannan akan shahidi ne. Allah ka azurta mu da shahada. Abinda muka faɗa daidai, Ubangiji ta'ala ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure ko ƙarancin ilimi, Allah ya fi mana. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta.